Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ba haka yan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci mai albarka a wannan tasha mai albarka ta Ansaru Da'awati Sunna, muna muku fatan alkhairi da kuma fatan sake kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. Kamar yadda muke faɗa ga wanda bai taɓa kallon bidiyon mu ba ko shirin mu sai a daidai wannan lokaci, yana da kyau ya danna subscribe da ƙararrawa da like domin samun sababbin shirye-shiryenmu kai tsaye a wannan tasha lokacin da muka ɗora ba tare da matsala ba. Haka ma ma'ana ɗaya tashar tamu ta Nasiha Gare Mu, ita ma za a iya koma a danna subscribe da ƙararrawa da like domin samun shirye-shiryenmu na kowace tasha da wannan ɗin da waccan. To muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake dawo da mu a daidai wannan lokaci. Kamar yadda muka saba a wannan tasha mai albarka, bayan Allah masu albarka sukan kawo mana ziyara kai tsaye a wannan tasha. Kamar yadda ake gani a tare da ni yau ma mun sake samun sabon bako, wanda duk da ba bako bane to amma watakila al'umma za su ga ba lallai wasu sun taɓa ganinsa ba. Malam Umar Abdulkadir Ali, zan so yi wa masu kallon mu sallama irin ta addinin musulunci a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Umar, da fatan an zo lafiya.
Na lafiya na, alhamdulillah.
Ya gida?
Na alhamdulillah.
Ya karatu?
Alhamdulillah.
To masha Allah, Allah ya kawo ka, ana ta cewa zaka zo zaka zo, kuma Allah bai ba sai dai wannan rana Allah ya kawo. Ga ka Ansaru Da'awati Sunna. Kamar yadda al'adar shirin take, za mu so a kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, amma kafin mu shiga za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai mu gabatar da Malam Umar domin ci gaba da wannan shirin insha Allah. A dakace mu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansaru Da'awati Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
To masha Allah, barkanmu da sake dawowa a daidai wannan lokaci domin ɗora wannan shiri mai albarka. Kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, muna tare da Malam Umar Abdulkadir Ali. Zan so Malam Umar ka gabatar mana da kanka tun daga suna da shekaru da kuma abin da ya shafi matakin karatu da aka yi tun daga na boko har na addini, da kuma yanda ake shekaru dai da yanda kake dai a yanzu, a taƙaice tarihin rayuwa dai.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Sunana Umar Abdulkadir Ali. Ni haifaffen ɗan Kano ne, an haife ni a Kano. Mun iyayena sun zauna a Dakata.
Na.
Ina shekara 1 muka dawo nan unguwar Rijiyar Zaki. To na ɗan girma dai aka sani a wato makaranta nan Summit School Kano, wacce take nan ɗorawar 'yan kifi. Na fara daga nursery 1 zuwa har primary 6 na gama. Na gama primary ɗina a can gaba ɗaya. Sai Allah ya sa na samu admission a Musa Ilyas College. Na fara daga JS1 zuwa SS3 na gama. Muka yi WAEC, muka yi NECO, muka yi komai, kuma alhamdulillah mun gode wa Allah, result ya yi kyau.
To masha Allah.
Kuma shekaruna, sannan shekaruna 18, 17.
Eh, to masha Allah. To ɓangaren Islamiyya fa?
Ɓangaren Islamiyya, da muka dawo nan lokacin na ga yana primary 1 ne aka samu a makaranta Zenith School Kano ta nan Rijiyar Zaki. Aka sani Islamiyya. To muka fara dai a hankali muna yi, sai daga baya kuma mai makaranta ya zo siyar da ita ta koma Kuntau. To ita ma Kuntau ɗin mun ci gaba da islamiyyar ta.
Zuwa ɗan wani lokaci. To kuma sai aka ga gaskiya karatun ba zai yi ba saboda an cire mutane da yawa.
Ka sani a lokacin abu nan, lokacin da take Zenith ɗin, ko ba ka na sana?
A gaskiya ba.
Akwai Abdurrahman, Malam Abdurrahman wanda muke tattauna da shi, masu kallon mu sun san shi. Dr. Abdurrahman kenan wanda muke program da shi, shirin rayuwa a mahanga musulunci. To na same su a makaranta a lokacin. To na ko baka shiga ba a lokacin da nake dan zuwa nake musu karatu.
Eh, gaskiya ne.
Tana Zenith ɗin a lokacin kafin da kuma Kuntau.
Eh, gaskiya to wataƙila ba na jin na shiga gaskiya.
Eh, to ina jin ka, kana ba mu tarihin rayuwa.
To, Kuntau ɗin da aka ga karatun ba zai yi ba, yawancin mutane duk iyaye sun cire 'ya'yansu saboda ba malamai, ba isassun malamai. To sai aka cire mu aka mai da mu mu'assasa.
To.
Mu'assasa ta Abdullahi bin Umar da take nan ita ma Rijiyar Zaki. To a nan dai na ci gaba da karatu na har na yi sauka. Muka ɗan yi littattafai dai haka, aka samu abin da aka samu. To shine dai, Alhamdulillah.
Masha Allah. Wannan shine tarihin rayuwarka a taƙaice kenan ko?
Eh.
To masha Allah. A dama ka gama sakandare kamar yadda ka faɗa, baka ci gaba da karatu ba?
Eh, a yanzu wannan shekarar insha Allah muke sa ran admission a BUK. Zan fara insha Allah.
To masha Allah, Allah taimaka.
Amin, amin.
Ko akwai course ɗin da ka zaɓa? Ban san course ɗin da za ka yi ba.
Wannan na zaɓa optometry.
To.
Optometry, likitan ido.
Eh, to irin Malam Abdurrahman kenan. Wanda muke muna da likitoci da yawa na ido kenan. Kaga shi ma ai likita ne a karanta yanzu, yana karanta wannan karatun ido ɗin, kuma sun ɗan yi nisa su a karatun nasu. Kaga masha Allah muna da daktoci guda biyu kenan. Ga wani daktan a zaune a daidai wannan lokaci kenan. To Malam Umar, kamar yadda al'adar shirin take, idan mutum ya kawo ziyara Ansaru Da'awatis Sunna, duk da dama tashar su ce ta matasa, kullum za a ga daga wannan ya zo sai wannan ya zo, haka ake ta ci gaba. Akwai jiya da na yi status na hotuna lokacin da muka ba da award na girmamawa, mutane sun fi wane 100 ma, ko ina ga za su kai 100 a lokacin da muka bayar. Sun kai 100 ko? Eh, to aka babbayar, to muka ɗaɗɗora hotunan tarihi, ga wane ya zo ya karɓa, ga wane ya zo ya karɓa, da ma wanda aka yi bayan su, sai ka ga abin gwanin sha'awa. To a daidai wannan lokaci za ka ɗan ba mu wani ɗan ƙalubale da ka fuskanta ko wani cikas lokacin karatun addininka da kuma na boko, abin da ba ka taɓa manta da shi ba. Ko da guda ɗaya sai ka ɗan ba mu.
Eh, to ƙalubalen dai da na fuskanta wajen karatun boko shine kaga mutum tun safe za ka tashi ka tafi makaranta, ba za a tashi ba wani lokacin sai ƙarfe 2, wani lokacin 2:30 ma. Tun ka dawo ka tafi islamiyya, islamiyya sai yamma za a taso. To kuma a boko dole za a baku aiki, za a baku assignment, a ce ku kawo shi washe gari. To wannan gaskiya rashin lokaci na ɗan fuskanci ƙalubale. Gashi in na dawo daga islamiyya mutum a gajiye yake, wani lokacin ma da wurin mutum za ga yayi bacci. To gaskiya wannan
Ƙalubalen rashin lokaci, lokacin yana ƙuntace maka.
Eh.
To wannan shine na ɓangaren boko kenan?
Ɓangaren boko, eh.
To islamiyya fa, wani abu da ya same ka?
Ɓangaren islamiyya gaskiya, lokacin da nake islamiyya bana fahimtar karatu da wuri gaskiya.
Na.
To a aji gaskiya ba fahimta nake sosai ba. Yawanci dai sai na koma gida, wani lokacin in na koma gida na gaji ba zan iya tilawa ba, in zo kuma ban iya ba. To kuma dai
To ya kake bi kana iya wato in ka koma gida?
Eh, to wani lokaci zan samu yayyena su ɗan karanta mun in iya sosai, in je in ta maimaitawa kafin na kwanta bacci.
Gaskiya ne.
Eh.
Wannan shine ƙalubale ko?
Ah, gaskiya.
To masha Allah, tambaya ta gaba. Abin da yake faranta maka rai a rayuwa, wanda in aka yi maka shi kana farin ciki ƙwarai da gaske, za ka iya tuna shi?
To, abin da yake faranta min rai kawai ni dai gaskiya in ga na faranta wa iyayena rai, in gansu suna farin ciki. To in dai na ga iyayena suna farin ciki, to gaskiya ni ma
To wannan shi yake faranta ma rai. To masha Allah. To sai kishiyarsa, abin da yake baƙanta ma rai.
To shine dai kishiyar tashi gaskiya, in ga matasa dai haka ba sa jin maganar iyayensu, ba sa kyautata musu, su ba sa musu biyayya dai haka.
Eh, suna ƙuntata musu kenan.
To in dai na ga wannan gaskiya bana jin daɗi.
To, wannan shine?
Eh.
To masha Allah, tambaya ta gaba. Abincin da ka fi so a rayuwa wanda ya fi burge ka, idan aka baka shi an faranta maka, kuma shi ne mai the best food ɗinka wanda ka fi so a rayuwa. Na'am.
To, Gaskiya dai ni shinkafa da wake, na fi son shinkafa da wake.
To, wace irin shinkafa da wake?
Shinkafa da wake dai
Ka san ai kala kala ce.
normal dai shinkafa da wake. Da za a sa ta a ɗan sa salad dai haka.
Da mai kenan ko miya?
Ya, da mai.
To, fari ai akwai fari, akwai farin mai, akwai jan mai.
Da mai da magi. Eh, yauwa.
To wanne?
Irin dai man gyaɗa, farin mai.
To.
A sa mata, a sa magi.
Salad kenan?
Eh, a sa magi, a sa yaji, a sa salad, ɗan sa su tumatir da albasa. To za a ɗan yayyarɗa kifi dai haka.
Shine wasalin kenan.
Eh.
Ba nama ba?
Eh, a ai.
Kifi?
Eh, gaskiya Ya fi shiga, eh.
Ya fi ban sha'awa ko? To masha Allah, wannan shine abin da ya fi faranta maka ko? To za mu baka award a daidai wannan lokaci. Daga nan kuma idan muka baka za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, sai mu dawo mu ɗora. Kamar yadda al'adar tashar take, duk wanda ya kawo ziyara ana ba shi takarda ta award ta girmamawa saboda jin daɗin ziyara da ya kawo wannan tasha mai albarka. To a kai ma a yau ma insha Allah za a baka a daidai wannan lokaci. Gashi na kamar yadda ake gani. Masha Allah, Malam Umar, kamar yadda aka baka takarda award ta girmamawa a wannan tasha mai albarka ta Ansaru Da'awatis Sunna a daidai wannan lokaci, wani farin ciki zaka nuna da karɓar wannan takarda?
To gaskiya na yi farin ciki sosai. Na gode, Allah saka da alheri. Allah ya ƙara wannan tasha girma da ɗaukaka.
To, masha Allah, wannan shine abin da zaka sanarwa ko? Za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo sai mu ɗora insha Allah. To masha Allah, barkanmu da sake dawowa a daidai wannan lokaci wanda muke tattaunawa da Malam Umar Abdulkadir Ali a wannan tasha mai albarka ta Ansaru Da'awatis Sunna. Bayan mun bashi takardar girmamawa ta award da kuma godiya da ya nuna da aka bashi, to zan so maka tambaya ta gaba, shine akwai shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a wannan tasha mai albarka da yawa kala-kala. Ban sani ba ko ka taɓa kallon wani daga ciki, za ka iya tunawa shirin da ka kalla kuma me yake magana a kai?
To, ina dai kallon ma wannan shirin da muke yanzu, ina ganin matasa su ma yacce rayuwarsu suka gabatar da rayuwarsu da ƙalubalen da suka fuskanta da shawara ne da suke bayarwa. Da kuma ɗayan shirin wanda nake ɗan bibiya, Muhammadun Rasulullah, wanda ake yi, shi ma na ga ana ɗora shi.
Eh, na tarihin Annabi kenan, sallallahu alaihi wasallam ko? Eh, wanda ake kaga shi ma dai an yi darasi 10 a ciki ko? To wanda su ne daga cikin shirye-shiryen, wasu daga ciki kenan da kake bibiya ko? To masha Allah. Sai tambaya da za mu maka ta yanzu shine, wace shawara zaka ba matasa da suke kallon ka a daidai wannan lokaci, wanda suke daidai level ɗinka da ma wanda suka wuce level ɗinka da wanda ma ba su kai ba, shawara da zaka ba su su yi riƙo da ita?
To, ni dai gaskiya shawarar da zan bayar, mutum ya samu ya dage, ya nemi addinin, ilimi da na bokon ma gaba ɗaya.
Shi ilimin kenan?
Eh, Nemi ilimi.
gaba ɗaya.
Amma dai na addinin gaskiya mutum ya dage sosai a kan shi. Saboda wannan rayuwar ba ta da tabbas gaskiya.
To.
Yanzu in baka dage ka nemi ilimin addini ba, ka yi ibada yacce ya kamata, mutum baka san ranar da zaka mutu ba, mutum bai san yaushe zai mutu ba. Da mutum ya dage tun yana shekarunsa ba su ja ba, ya dage ya yi addini.
Ya saba da addini kenan.
Eh.
In Allah ya kai shi har tsufa, kaga dama ya riga Eh.
Eh, ya riga da ya saba. Na'am, haka ne.
Wannan shine?
Eh.
To masha Allah. Akwai abubuwa wanda suke faruwa musamman a wannan zamani namu, musamman matasa wanda kake tare da su ko a unguwarka ko a wani waje dai, wanda ka hango wani abu wanda matasa suke son kansa, musamman wanda yake mara kyau, ba zai ɓullar da su ba su samu rayuwa ingantacciya. Ko za ka iya tuna wani abu da ka hango wanda matasa sun raja a kansa yanzu, wanda kuma illa ce a gare su? In akwai, to wace shawara za ka ba su akan abun bayan ka faɗi shi?
Gaskiya dai na kula yanzu shaye-shaye ya yi yawa tsakanin matasa. Ana shaye-shaye sosai. To gaskiya shawarar da zan bayar, Shine mutum dai wannan shaye-shayen ba zai ƙaruwar da kai komai da yawa. Sai dai ya cutar da kai. To
A rayuwar mutum kenan.
Wanda mutum ya samu ya daina shi, ya wa kansa faɗa. Ya daina shi tun da wuri.
Eh, to wannan shine. To sai tambaya ta kusan ƙarshe da zan maka, tun da ka yi makarantar Islamiyya, kuma ka iya karatun Ƙur'ani, an yi sauka, masha Allah, har da ma watakila an yi ko ana cikin yi?
Eh, ana cikin.
An haddace wani abu? Eh, an fara?
Za a fara.
To masha Allah. To abin da nake so ka dan bamu wata hanya, procedure da ka bi wajen koyar baki da zaka gane wannan fataha ce, wannan kasara ce, wannan kaza ne. Wani hanya ka bi domin masu sauraron mu su dan bi? Akwai wanda ya ɗauki irin shawarar da wani ya bayar kuma ta yi masa amfani. Kai wace hanya ka bi ka iya baki?
To gaskiya dai tun ina ƙarami aka fara koya mana su alifun ba'un. A haka dai, a haka dai, su fataha, su kisra dai, da za a ce alifun bidon matani a bil fatata da aka yi. To su dai a haka.
Wanda aka misali, ai akwai littafi, zaka iya tuna littafin da kuka koya da shi? Irin su akwai Nurul Bayan, akwai Qa'idatul Baghdadi da waye ire-iren waɗannan, wasu suna amfani da shi ko kuma a'a a allo ake rubuta muku a ce wannan shine alifun da fataha a da kasara i ko da damma u, haka
dai. Gaskiya dai an fi rubutawa a allo. Littattafan ban fiye yin su ba gaskiya na su alifun ba'un din.
Eh, sai dai a koya muku a allo a nuna muku.
Eh.
To wannan shine hanyar da ka bi? To masha Allah. To a yanzu za mu so ka gaida mutane guda uku ko sama da haka dai, mutum uku zuwa huɗu wanda suke kallon ka kai tsaye a daidai wannan lokaci, wanda irin miƙa saƙon gaisuwa da kiran sunansu ka gaishe su a daidai wannan lokaci.
To akwai dai Abdullahi Sagir Ya'u, wato abokina ne sosai shi ma. Mun yi misali su tare. Ina miƙa gaisuwa ta gare shi. Da kuma ƙanina shi ma Usman Abdulkadir Aliyu, shi ma ina miƙa gaisuwa gare shi.
To sai wa? Eh, ba za ka iya tuna wani ba?
To.
Na?
Su biyun dai kawai.
Su biyu kawai za ka gaisa? Duk ka taƙaita sauran? To a madadinsa ana gaida abin da yake family ɗinku ko gaba ɗaya? Ba ka gaishe su? Suna kallon ka daidai wannan lokacin, family gaba ɗaya ko? To ana gaishe su. Sako na ƙarshe da za ka ba mu wanda za mu sallama da kai a wannan tasha, da za ka ba matasa sako na ƙarshe wanda kuma sai Allah ya sake haɗa mu a nan gaba idan ka zo, wanda sako ne?
Wani sako zan bayar?
Eh.
To.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.
To, shawarar dai da zan bayar gaskiya ita ce dai wacce na bayar a farko. Mutum ya dage da addini.
Wajen karatun kenan?
Wajen karatu da bin sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mutum ya fara tun shekarunsu ba su ja ba, yacce ko da ya tsufa abin zai bi jikinsa.
To wannan shine kenan ko? Ba wai sai rana tsaka ba a ce kuma zai zo ya fara abun, kaga ba zai bi jikinsa ba ko? Kamar yadda nake yawan faɗa, yaro tun yana ƙarami a saba masa da abu, ya taso da shi, ya bi jininsa, ya saba da shi, sai ga har tsufansa ba a sha wahala ba. To wannan shine. Muna godiya Malam Umar Abdulkadir Ali da kawo wannan ziyara a wannan tasha mai albarka ta Ansaru Da'awatis Sunna. Sai kuma idan Allah ya sake kawo ka, ya sake dawo da kai, tunda kamar yadda gaya maka, watakila za mu baka fili na musamman fage wanda za ka dinga zuwa kai ma. Dama muna nan kamar yadda na gaya masu sauraro, akwai matasan da za a jajjanyo su, akwai dakta da muka fara da shi, shara fage muke ta yi, Dakta Abdulrahman kenan, Abubakar Umar, muna nan muna kawo shiri da shi. To akwai wanda muka yi magana da shi, shi ma yana nan za ku fara ganin sa, wataƙila har da wannan ɗin ma da wasu ma za a ba su shirye-shirye na matasa wanda za su dinga zuwa suna tattaunawa, saƙon ya je ga matasa, kamar shirin da muke na shi musulunci, ma'ana rayuwa a mahangar musulunci. Kaga matasa abin yana ba su sha'awa.
Dan uwansu yana zuwa ya faɗakar da su, abin yana burge su kuma yana shiga cikin kwakwalensu, abin da zuciyoyinsu suna aiki da shi. To shine burin mu dama a koyaushe. Allah ka datar da mu baki ɗaya, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Sannan wannan kuncin rayuwa Allah ka yaye mana, ka kawo mana ɗauki, ka sauƙaƙa mana, ka sa mu dace. Sai a lokaci da za mu sake haɗuwa idan Allah ya kai mu a nan gaba insha Allah. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi.